Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yaɗa shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yaɗa shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yaɗa shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai
To haka yake masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa. Shirin tattaunawa shiri ne da kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma shirin da kan gayyato masana da ƙwararru ta fuskoki daban-daban da suka hada da siyasa, wato 'yan siyasa da kuma masana harkokin tattalin arziki, tsaro, sarakuna, mata da matasa domin tattaunawa akan darussan da za su ilmantar, su faɗakar har ma su nishaɗantar da ku a wasu lokuta, wanda kuma ni Umar Muhammad Gombe nake jagoranta. To a yau rana ce ta Laraba, wato 8 ga watan uku na wannan miladiya ta wato 2023, wacce kuma ta dace da 15 ga watan Sha'ban, wato watan a shekarar hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama 1444. To a cikin shirin kamar yadda aka saba a kullum mukan gayyato baƙi. A yau ma muna tare da baƙo na musamman, wato matashin ɗan siyasa ne wanda kuma ya yi takarar neman majalisar dokoki ta jihar Kaduna a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NNPP mai alama kayan marmari, wato Honorable Abdullahi Ahmad, wanda kuma a yau za mu tattauna akan abin da ya shafi, za mu yi duba ne akan zaɓukan baya na shugaban ƙasa da 'yan majalisun tarayya da suka gabata da kuma yadda za mu a wato irin ƙurar da wannan zaɓe ta bari a baya da kuma wato zaɓen da ake fuskanta na gwamnoni a kwanaki 3 ko 4 masu zuwa daga yau kenan.
To Honorable Abdullahi Ahmad, barka da shigowa cikin wannan shiri. Wa alaikum salam. To na tabbata kana da abubuwan faɗa da yawa akan wannan zaɓe wanda ya ƙare da ko da yake za a ce jam'iyyar NNPP ta samu nasara gaske a jihar Kano, inda ta kawo 'yan majalisa har 18 na tarayya da kuma sanatoci guda biyu, duk da cewa akwai sarƙaƙiya a wata kujerar wacce ita ma za mu zo kanta. To amma kuma kun zo na huɗu a zaɓen shugaban ƙasa, ya ka kalli zaɓen a duk faɗin Najeriya yadda ya gudana?
To jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Zaɓe dai mun gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon ganin shi. Aka yi shi cikin nasara, aka ƙare cikin nasara. Ba don komai ba, da abin da aka ce an shirya shi abu kamar irin na zaɓe kamar na shugaban ƙasa. So in aka ce an yi shi lafiya, an ƙare lafiya, wannan abun a yaba ma shugabanni ne.
Na'am.
Sai dai yanayin da abubuwa ya zo a cikin harkokin da aka gudanar da zaɓen. To duk fa mutane wanda suke tunanin inda za a yi zaɓen, to ba haka ya zo wa mutane ba. Saboda abin yadda suka shirya shi daban, su kuma mutane yadda zaɓen ya zo musu daban. Saboda alƙalman zaɓe inda ya taho a zaɓen shugaban ƙasa. To mai gidanmu, shugabanmu a siyasa, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ai a ɓarayinsa ne kawai aka yi siyasa.
Kamar ya?
Eh, dalili kuwa shine zaɓe ne ya taho.
Na'am.
Ga 'yan takara. Su kuma al'umma ai su ne gwamnati. Abin da ya sa ko na ce su ne gwamnati, dama ai jama'a su ne gwamnati, su ne za su zaɓa.
Zaɓi, eh, haka.
Su za su zaɓi gwamnati. Saboda haka su ne gwamnati. To wani ya ɗauki katin shi ya tafi gurin zaɓe. Amma a lokacin da ya je har sai da ya yi zaɓe, wani ya dawo gida, sannan sai ya fara jin ga yanayin fa inda zaɓen nan ya canza a wasu jihohi da wasu manya-manyan gurare inda ba ka taɓa tunani ba abin zai faru, sai abin ya zo ya juya. Suka juya shi, abin ya zama kamar ba ma siyasa ake yi ba.
To wannan zaɓen da ya gabata.
Sosai kuwa. An yi zaɓe na shugaban ƙasa a Najeriya. An yi announcing ɗin ga wanda ya ci zaɓe. Amma in ka shigo sai ka ga inda ka san an yi zaɓen kansila. Inda ka san an yi zaɓen kansila.
To kamar ya kake nufi da an yi zaɓen kansila? Domin watakila da za mu ga in har turnuƙu ɗin aka yi da bugawa, watakila idan ba ku zo na farko ba sai ku zo na biyu. Kamar kai da kanka ka sha bayyana mana alƙaluman da jihohi za su bi wajen kawo Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a matsayin shugaban ƙasa.
To abin da ya sa nake maka bayani kenan. Duka wa'innan jam'iyyu ɗin da ake magana a kansu, ai jam'iyyar mu ita ce ta tabbata cewar ita ce jam'iyyar da aka yi siyasa.
No.
Especially lokacin da aka zo aka fara gangamin yaƙin neman zaɓe, babu wani ɗan siyasa wanda ya isa ya zo ya haɗa kanshi da yanayin irin kamfen ɗin da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi da sauran 'yan siyasa. Duk inda ka san wani sarki mai daraja yake a Najeriya, daga kan manya zuwa ƙanana, lungu saƙo, babu inda ɗan takararmu bai shiga ba.
No.
Instead ka ga ɗan takara suna amfani da manya-manyan jiragen sama, a tafi nan, a tafi nan, a tafi nan. Mu fa a mota muke yi. Ɗan takararmu a mota yake, duk da critical condition wanda ƙasar nan take ciki baya tunanin wannan, shi matsalar shi kawai al'umma.
Na gane.
Shi ake kira siyasa. Yau a ce mutum kamar Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso Zai tunkari gurin da zaka ga cewar yau babu kwalta, ƙungurmin daji. Wani gurin ma da tafiya ta yi tafiya, tsakiyar dare sai da aka ce mai, "Ranka ya daɗe, akwai ruwa fa." Ya ce, "Ruwa kuma?" Ya yi yunƙuri cewar inda kwale-kwale a gurin nan a kawo, a shirye yake da ya tsallaka, in dai akwai mutane 'yan Najeriya a gurin nan zai shiga.
To
Sarakuna faɗi suke, tun lokacin da suka karɓi mulki na gargajiya sama da shekara wani 100, ice bai taɓa ganin ɗan takarar shugaban ƙasan da ya zo har gurin da suke ji meye damuwansu ba irin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Shi ake kira siyasa. Ka je ka ga halin da mutane suke ciki, ka je ka ga halin da ƙasa take ciki. Amma ba mutanen da za su zo ba kawai a yau idan aka ce za a yi wani gangami ne abin da ya shafi FCT, sai ka ji an tara kamar state bakwai a ce su zo nan Abuja. Da fa sun zo sun gama wannan gangamin kamar a nan o Eagle Square o Old Parade Ground, an yi haya haya, sun gama raye su, shikenan.
Sai a watse.
Sai a watsi. Mu kuwa duk inda kasancewar za ka je ka ji yau, banda sarakuna da talakawa iri-irinmu, a jiyo ina ne matsaloli take, lungu da saƙo, duk wani ɗan takara a jam'iyyar NNPP, to a haka aka karantar da shi, kuma a haka aka je aka yi kamfen har aka gama.
Mun san cewa jam'iyyar ku ta NNPP bata ji daɗin wannan sakamako da aka bayyana ba, amma an ga jam'iyyar PDP da ta LP sun garzaya ko suna ƙoƙarin garzayawa kotu, har ma dai sun garzaya ɗin. Ku ta ɓangaren ku har yanzu shiru, wannan sai wasu na tunanin kamar kila kun rungumi kaddara kenan.
A haba, ina, ai bambancin ƙarya da gaskiya kenan. Ai duk abin da za ka yi a siyasance, ai gaggawa aikin shaidan ne. Mu muka san shirin da muke yi. Tafiya ce na al'umma. Ba za ka iya zuwa kawai ka ce wai a'a, ai dan wane da wane da wane kawai sun zo ba, kawai bari mu garzaya kotu. Ba zai yiwu ba.
Sai an yi tuntuɓa yadda
Sai an yi tuntuɓa duk inda ya dace, inda ka san daga kan shi ɗan takararmu na shugaban ƙasa, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, har zuwa 'yan takararmu na State House of Assembly, sannan da ainihin jigajigai na jam'iyya daga kan jihohi har zuwa local government har zuwa national. Sai an ji duk inda matsaloli take da sauransu, sannan sai a zauna, sai a yi abin da ya dace. Saboda duk abin da zaka ga mun yi shi a gidan siyasa, to in Allah ya so ya yarda, in dai za a mana adalci, to da yardar Allah ba za mu yi nadama ba. To shi yasa yanzu sun dai ce sun gama su, kuma wannan ga matakin da suka ɗauka. To mu kuma muna jiran iyayenmu, shugabanninmu, mu ga matakin da za su ɗauka a siyasance, wanda kuma duk matakin da suka ɗauka, da yardar Allah sai mun yi nasara.
A wannan nasara da kuka samu a Kano, da haka kuka yi zatanta a kowace jiha ko kuwa? Domin nasarar da aka samu da kusan ƙuri'u kusan miliyan 900 da wani abu ya ba mutane da yawa mamaki.
Eh, abin da ya sa ba zan ga laifin mutane ba, shi tafiya siyasa irin ta Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ai ya sha bamban da na sauran al'umma. In fa ka duba wannan fatin fa, watan shi 10. Wannan ko yana da shekara 24, wannan kuma suna da shekara 8, ko ma a ce kusan 16, kuma gwamnati tana hannunsu. Amma gari irin Kano, kaga yadda aka gudanar da siyasa
a sabuwar jam'iyya.
A sabuwar jam'iyya. To in Allah ya so ya yarda, da an mana adalci, ba su canza abin ya ɗauki wani sabon hanya ba, to mu za mu ci shugaban ƙasa. Mu za mu ci shugaban ƙasa.
Saboda kun lashe kusan kujerun 'yan majalisar tarayya har 18 da na sanatoci biyu.
Mun lashe kujerun 'yan majalisa 18 da na sanatoci guda biyu, sai Fage. Yanzu ita ma in Allah ya so da wanda za a canza ta, da yardar Allah ita ma tamu ci. Kuma duk wanda zai gaya maka siyasa
Inda aka samu inconclusive kenan.
Eh, Fage kenan. To ita ma in Allah ya so yarda ta mu ci. Sannan in dai za a gaya maka siyasa a Najeriya, to fa Kano fa nan siyasa take. Yanzu wannan bawan Allah mai gidanmu, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, mutane 'yan siyasa wanda suke cikin garin Kano, da na kirki da wanda ba na kirki ba, a irin wasu state da suke arewa, wanda suka ja tunga suna neman a ce yau sun ga ƙarshen shi a siyasa, to
Allah bai
takaita maka cewar sama da mutum 54 wanda muka ƙirga su, kowane ɗayan a wani state ne, sai ya iya kifar da gwamnati. Me ko gwamnati, babu wani gwamna a sauran wasu state da zai iya ja da shi. Suna nan a cikin garin Kano, kullum kwanan duniya ya ƙasa suke yi, ya ƙasa suke.
50 da wani abu.
54.
Amma ba su samu nasara ba.
Haba, to ai ba masu nasaran ba ne. Ai ka rabu da mutumin da za a ce maka yau duk abin da ya yi akan adalci yake. Ai ko ba 'yan siyasa ba a Najeriya, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso akwai wa'inda ba 'yan siyasa ba ne inda suke yakansa da na fili da na ɓoye, banda yana yi dan Allah, ai da tuni ba tarihin shi.
A jihar Kano ne kawai a arewacin Najeriya aka samu hargitsi da hayaniya, har ake zaton ma an ƙona mutane da ransu, wasu kuma an harbe su da bindiga. Me a tunaninka ya kawo wannan zafin siyasa a Kano? Kano ɗin ma zai za a ce a ɓangaren Doguwa da Tudun Wada.
Eh, abin da ya kawo irin wannan abin da yake faruwa a siyasa irin ta Kano, gaskiya ce za ta kori ƙarya. To shi yasa ake cewa shure-shure baya hana mutuwa. Shi wannan wanda da ake tada hankali a kansa, yake tayar ma da kanshi hankali, yana daga cikin mutumin da yake jinjina ga Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a siyasa. Public ya fito ya faɗa, ice Kwankwaso uba ne a siyasa. To amma kasancewar sun san cewar ƙarya suke yi, ba gaskiya suke yi ba, to shi yasa duk yadda za a yi, Malam Umar, ka san in aka ce maka gaskiya ta taho, to fa sai ka tashi tsaye fa za ka yi yaƙi da ƙaryar nan. Saboda yana daga cikin wa'annan mutanen da nake gaya maka, sama da mutum 54 yana daga cikinsu. Shi shi kadai ai ba ƙaramin hatsari ba ne in a ce a wata state ne. Amma a Kano ɗin ka duba wancan zaɓen ya aka yi, mutumin da ya kai ƙarfin deputy gwamna, kaga halin da ya tsinci kanshi. Da mutumin da ya kai kwamishina na 44 local government a Kano, shi ma kaga halin inda ya tsinci kanshi. To yanzu shi kuma duba, yanzu fa yana neman speaker ne. Ai ba ƙaramin mutum ba ne. To amma yanzu dubi inda ya tsinci kanshi.
To amma ana gani an yi nasarar ba da belinsa, kuma ƙarshe a irin yadda ake kallon shari'u a Najeriya, za a iya sakinsa ya dawo majalisa kuma ya ci gaba da, watakila har ma ya samu sifikan da kake magana.
Ya samu speaker?
A watakila, ai muna hasashe ne, saboda sau da dama ana ganin wasu shari'un da kotuna suke yi kamar wato suna sabawa hankali.
Eh, especially ma irin kotu na Najeriya, suna ƙoƙari fiye da inda ake tunani idan an so a yi aikin. Idan kuma ba a so a yi aikin ba, to kana ji kana kallo abin zai zama maka wasan yara. Za ka ga an yi wani abu ne wanda ko tsayawa ka yi ka kalli abin kawai, ka tabbatar da wannan abin tatsuniya ne. To amma shi issue na kotu, shari'a saɓanin hankali, an ba da belinsa, ita kuma INEC ita ma ta yi nata hukunci.
Eh, ƙwarai kuwa.
To saboda haka za mu zuba musu ido mu gaya za ta kasance, tunda da abin da aka ce maka yana ƙarƙashin hukuma, za ku tsaya ku kalli yanayin inda abubuwa zai kasance, wanda in nan bai yi ba sai mu ƙara gaba, an nan ba ta yi ba, daga nan har Supreme Court.
Wato wannan kalaman da suka yi ta yi a baya na cewa ko da tsiya ko da tsiya-tsiya shine fassarar suke fassara suke na aikace, kamar yadda muka gani a Doguwa da Tudun Wada ɗin.
Ito ya dama haka ne ai.
Ai tsiyacce da tsiya-tsiyan suka haɗu a guri da tsiyacce da tsiya-tsiyan suka haɗu, saboda duk mutane ne wanda ba masu daraja ba. Duk mutum mai daraja a siyasa, abin da ake so yau a gane me amfaninka. Saboda idan ka duba yanzu a duniya, babu abin da zai zo ya ɗaga maka daraja lokaci ɗaya irin siyasa. A duk duniya yanzu ban ga abin da zai zo ya ɗaga maka daraja lamba ɗaya irin siyasa ba.
Haka ne. Ta kai ka matsayin da ba ka yi zato ba.
Matsayin da baka taɓa tunani ba. Tunda dai na ake koyin an ce demokuraɗiyya, Amerika ne. To yau sai ka ga mutumin da ba kowan kowa ba, idan aka ce maka yau ka kai shugaban ƙasa kamar irin na Amerika, duniyan fa kake juya, duniyan ne gabaki ɗaya kake juya ta. To in ba siyasa ba, me komai kuɗinka a duniya ba za ka samu wannan position ɗin ba a ce za ka yi juya duniya, baka isa ba.
Bisa ga wannan hukunci na kotu, na matakin da ita wannan hukumar zaɓe ta INEC ta ɗauka na zare sunan shi Honorable Ado Doguwa, me kuke zaton zai faru? Watakila a ba ɗan takararku da ya zo na biyu, ko dai watakila za a shiga sabon zaɓe ne shi ma a sake wannan zaɓe na wannan yanki?
Ai mu ɗan takararmu bai zo na biyu ba, ɗan takararmu na ɗaya zo ai.
Kamar ya? Eh, amma aka ayyana Ado Doguwa a matsayin wanda ya lashe zaɓen.
Shi kwamishinan zaɓe, duk wanda yake jihar Kano da wasu sassa a cikin Najeriya, in dai kana bibiyan, kana sanin me ake kira a harkar siyasa, ai sun ji abin da ya faɗa. Attack nashi suka yi fa da bindiga. Dole ya yi announcing. To yana neman ransa. Wasu ma da sun taho ne a matsayinsu sun zo ne su kwata ma kansu inci a kan su zaɓi abin da suke so. Da ƙarshe fa da bindiga fa aka bi su ana harbin su, sai da aka harba mutum 16. Kuma ka ce wayannan mutanen shugabannin al'umma ne? Ai ba a yi zaɓen ba ne, zaɓen da aka yi shi a lokacin ai mu muka ci zaɓen ai.
Yanzu kuna fatan kawai INEC ta ba da
A haba, to ai dama sun ma sani ai. Shi kansa ya sani, wanda ya aikata wannan abin ya san bai ci zaɓe ba, mu muka ci zaɓe. Wannan ai wani hargitsi ne wanda na gaya maka last time na abin da ya faru da su mataimakin gwamna. To shine shi ma ya zo ya kwatanta abin a nan. Ai ba wani abin ba wani
Na jam'iyyar APC ɗin kenan dai kake
Abin da ya kwatanta kenan shine ya zo shi ma ya kwatanta irin nashi, saboda ya tabbatar wancan yaƙin da aka buga ga yadda ta kasance. To yanzu ma bari a ɗauko wani sabon yaƙin ta ɓarayinsa kenan. To kuma yanzu Allah na tuba, yau idan ka duba yadda ta kasance da shi, ko da ba'a sanin gaibu sai Allah, amma bai taɓa tunanin haka za ta kasance da shi ba. Kuma yanzu mun ga abin da kotu suka yi, yanzu a jira a ga abin da zai faru nan gaba. Don in Allah ya so yarda sai mun yi nasara akan shi, saboda mu a tare da gaskiya muke.
Na ga yawancin 'yan Kwankwasiyya sun yi martani akan kalaman da ya yi na cewa ya fi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ilimi. Kai ya ka kalli waɗannan kalamai nasa, duk da cewa shi ma ya yarda cewa gabansa yake, amma ya ce ɗaukaka ce kawai ta siyasa Allah ya bashi?
Ba ka ga ya kiɗan shi ya yi rawan shi. Shi ya kiɗan shi kuma shi ya yi rawansa. Ka ce ka fi mutum, kuma daga ƙarshe ka zo ka ce ɗaukaka. To ai wannan kaɗai ya riga ya gama ba kan shi amsa, wanda mutane ma inda za ka tsaya ka duba yanayin inda abun yake, ya yi kiɗansa ne, ya yi rawansa.
Ya ce ruwa ya karanta shi Dr. Kwankwaso, to shi kuma aikin ƙwaƙwalwa ya karanta na aikin jarida.
To idan ma dai aikin ƙwaƙwalwa ya je karanta, aiko yanzu ya ga aikin ƙwaƙwalwa, saboda aikin ƙwaƙwalwa ai bata masa amfani ba. Ya karanci aikin ƙwaƙwalwa sosai kuwa, dan yanzu ne zai ga ƙwaƙwalwa. Saboda ni ina da yaƙinin wannan kotun, wannan kotu da yardar Allah za ta mana adalci. In ko za ta mana adalci, to zai ga abin da ake kira ƙwaƙwalwa ya karanta. Najeriya fa muke, ba wani abin da yake ba mu tsoro wanda in dai aka ce maka abu yana gaban hukuma, to abin da baka taba tunani ba zai iya zuwa ya faru. Saboda wata irin ƙasa ne, in dai ba an ce maka yau former president ba, to duk wani position da ka riƙe a Najeriya, to ka ɗaura ɗamaran komai zai iya faruwa da kai.
Ballantana House of Reps. Ba mun raina kujeran ba ne. Duk wani position da ka riƙe a Najeriya, to in Allah ya so yarda, mu muna addu'an Allah ya sa wa'annan kotunan masu adalci, Allah ya haɗa mu da su, saboda ai akwai masu adalci da yawa a cikin su. To ran da Allah ya taimake mu masu adalci ne za su yi wannan judgment din. Al'amar laifin da ake tuhuman bawan Allah na ya wuce duk iya tunanin mutum. Shi yasa ma da aka ba da belin, ko ƙaramin yaro zaka ji ya zo yana mamakin cewar wai an ba da belin wannan mutumin. To amma mu dai muna addu'a Allah ya dora mu akan nasara. Shi kuma duk wannan abubuwan da yake yi, zai ga yadda za ta kasance da shi.
Mu kalli wannan kujera ta wato Kano ta Tsakiya, wanda hukumar zaɓe ta ayyana tsohon gwamnan jihar Kano kuma ɗan jam'iyyar PDP, wato Malam Ibrahim Shekarau, a matsayin shine sanatan da ya lashe wannan zaɓe, duk da cewa ya aike wa hukumar zaɓe takarda sadda ya fice daga jam'iyyar. Kuka sake tsaye da ɗan takara Dr. Rufa'i Sani Hanga, amma har yanzu hukumar zaɓe bata cire kaya ba ta a wancan ɓangare cewa ta yi abin da ya kamata. A wannan ɓangare kuma ya kake kallon?
E to ai shi dama harka na siyasa ya gaji haka. Wannan ɗin ma ai shi wanda aka ce sunansa ya fita, Sanata Ibrahim Shekarau, ai ɗan siyasa ne.
Ɗan siyasa ne.
Sannan kuma mutum ne wanda bakin gwargwado a yanayin kalamansa, ba don kuma bai sai na ce maka a yanayin kalamansa mutum ne wanda zai iya faɗin magana yau, gobe zai iya canzawa. To amma sigar siyasar da ta zo ba haka take ba ga baki ɗaya. Shi ya riga ya san cewar babu ta inda zai iya ja da wannan kujera ma ta Kano Central.
Eh, ya fito ma ya yi magana cewa ba ruwansa da
Na san abin da zai faru kenan, saboda ya san in ma ya zo, ƙurar da ta ɗibe shi wancan, to wannan kuma in ta jawo shi ba za ta mar kyau ba. To shi yasa nan da nan ma na riga na san cewar ya yi stepping down, kuma dole ya ƙara yin stepping down 100%, saboda faɗan ai ta riga ta fi ƙarfin shi.
To amma ko a zaton ku, me yasa hukumar zaɓe ta ƙi yarda ta cire sunansa duk da cewa ya bar jam'iyyar? Wannan bita da kulli ne ko dai shi ma wani hange ne hukumar ta yi wanda wataƙila ku ba ku hango ba?
Duk wannan wani irin sarƙaƙiya ne na siyasa. Idan fa ka duba shi harka irin abin da ya shafi siyasa, ai za ka iya zuwa ba ma maganar sanata ba, gwamno, kai shugaban ƙasa ma, idan sun so su yi a Najeriya za su iya. Abu zai taho irin wannan, amma idan kuka bibiyi abin a hankali, lokacin da za su zo su inda suka kullo abin da kansu za su zo su warware, ba ma sai kun sha wahala ba. Maganan ko kotu ko wani da kanta ita INEC din za ta zo ta warware wannan, saboda ai ta san duk abin da yake faruwa tun kan a taho zaɓen, ta sani, suna sane inda suka kulla shi, kuma su za su warware.
Wannan dai tuni wasu suka fara cewa ga ci ga rashi, don ga sunan jam'iyyar NNPP ce ta lashe wannan kujera, amma ga sunan wani dan jam'iyyar PDP.
Za su warware shi. Ai siyasa kenan. Ai kana ji kana gani a cikin harka irin ta siyasa, haka kawai za a tashi a kullo maka wani abu, a ɗauro shi dam, a ci kurkuɗo shi, ka rasa ta ina ma za a kama, amma wanda ya kulle ɗin nan shi zai zo ya warware.
Wasu na yi wa wannan shari'a fassara ko wannan abu da ya faru cewa ai dama babu shiri tsakanin Sanata Hanga da shi shugaban kasa Muhammadu Buhari, wataƙila wai shi yasa aka bullo ta nan domin a hana shi Sanata Hanga shiga majalisa. Kai kana gani akwai alaƙa tsakanin shugaba Buhari da hukumar zaɓe?
Allah sarki. To ai yanayin magana irin ta siyasa na jama'a, to in dai kai dan siyasa ne, babu wani abu da zai zo ya baka tsoro ko kuma ya ɗaga maka hankali. In ma ya ɗaga maka hankalin, zai zo ya sauka. Haka in ya baka tsoro ma, zai zo ba zai baka tsoro ba. Kuma magana ne zaka rinka jin su ba kai ba tushe, wanda ake magana ma don su in ka zuwa in ka duba me zai hada issue ɗin Rufa'i Hanga da shugaba Muhammadu Buhari? Ai shugaba Muhammadu Buhari da maganan Sanata Rufa'i Hanga, wannan mutane ne kawai suke faɗa, maganganu ne wanda duka ba gaskiya ba ne. Mu mun riga mun sani. Ba gaskiya ba ne.
Yanzu kuna da tabbacin dai wannan kujera dole za ta sake dawowa?
Aisha, to ai da mata mu ce, ba wai za ta sake ba, da mata mu ce. Eh, da mata mu ce. Ai wata kujera a kanan nan.
To in Allah ya so ya yarda, Allah ya kai mu ranar zaɓe, bari dai gwamnatin nan namu mu rantsar da ita, saboda zaɓen ai mun riga mun ci.
Wani zaɓen?
Abba.
Shi ne abin da nake so mu shiga kenan a zagaye na ƙarshe. Bari yanzu mu ɗan numfasa mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu kalli yadda kake kallon hasashen yadda zaɓukan ba ma jihar Kano ba, har jihar ka ta Kaduna, har sauran jihohi, mu ga yadda kake ganin za ta iya kayawa. To masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da matashin ɗan siyasa Honorable Abdullahi Ahmad, wanda ya yi takarar zama a wato ɗan majalisar dokoki na jihar Kaduna a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari, wato ta Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda kuma muke tattaunawa da shi akan ƙurar da ta tashi bayan zaɓen shugaban ƙasa da kuma wacce ake fuskanta ta gwamnoni a nan gaba. Kuma ba daɗewa za mu yi ba a wannan hutu na rabin lokaci, ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen.
To madalla masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkamu da dawa daga hutun rabin lokaci da muka tafi. To kafin tafiya hutun, kada a shafa, muna tattaunawa ne da bakonmu na yau, wato dan siyasa jigo a jam'iyyar NNPP, wato mai alamar kayan marmari, Honorable Abdullahi Ahmad, wanda muke duba yiwuwar wato kallon sakamakon bayan zaɓen shugaban kasa da kuma hasashe na zaɓen gwamnoni da a ke gaban mu nan da kwanaki 3. To Honorable, barkamu da dawa daga wannan hutu.
To alhamdulillah.
To yanzu sai mu tsunduma a rukuni na ƙarshe na yadda ko da yake a yau ne ake sa ran ita wato kotun ɗaukaka ƙara za ta yanke hukunci a bisa ga ƙarar da jam'iyyun adawa biyu suka shigar, wato PDP da kuma LP, wanda suke buƙatar cewa a dakatar da INEC daga configuration da sake tsarin waɗannan BVAS, wanda zai goge bahasin zaɓukan baya a kuma fuskanci wato domin da waɗancan na'urori ne da za a sake yin zaɓen gwamnoni. To a yau idan wannan kotu ta goyi bayan waɗannan jam'iyyu, to da wuya fa a yi zaɓen gwamnoni a ranar Asabar ɗin nan mai zuwa, saboda babu isasshen lokaci har da za a gama duba bahasi cikin waɗannan na'urori har a sake su kuma zuwa jihohi a je a kaɗa ƙuri'a. Idan kuma hukumar zaɓe ta yi nasara akan waɗannan wato jam'iyyun adawa, to fa za a kaɗa ƙuri'a. Kai ya kake hasashen kallon yadda hukuncin nan zai kasance? Iya na'urorin kenan, kuma waɗannan jam'iyyu suna buƙatar cewa kada a taɓa, domin idan aka taɓa su hujjojin da suke da su da za su kai gaban kotu za su lalace. Ita kuma hukumar zaɓe ta ce ba gudu ba ja da baya, dole a barta ta je ta sake aikin zaɓe, kuma sai ta share bayanan da ke ciki na shugaban ƙasa, amma ta yi alkawarin za ta adana su A wani rumbu da nan gaba za a iya kaiwa don a gani, amma waɗannan jam'iyyu adawa su kuma suna shakku tare da kokwanto cewa hakan ba zai yiwu ba. Kai ya ka kalli wannan dambarwa da kuma hukuncin da ake jin yanzu haka ana gab da a ba da wannan hukunci daga kotun ɗaukaka ƙara?
Eh to, ƙasan shari'a saɓanin hankali. Amma a yadda aka gudanar da zaɓe a yanzu, maganar INEC ta yi stopping ɗin zaɓen gwamnoni yanzu da muke tunkara,
Abu ne mai wuya.
Abu ne mai wahala gaskiya. Shi ko korafi na zaɓen shugaban ƙasa dama abu ne wanda aka yi shi yana cike da kurakurai, amma idan aka tsaya aka duba yanayin inda shi zaɓe na duk duniya ake yinsa, dama haka yake tafiya. Shi ƙorafi idan aka fara shi, ba a san ranar da kotu za ta ƙare shi ba. Sai a iya ƙara gwamnatin ma fa ana wannan shari'as.
Sosai kuwa.
Shi ko zaɓe inda aka sa wannan date ɗin, is hardly gwamnati ta ce wai za ta ɗaga shi, ina nufin wato INEC. Za a yi zaɓe.
Za a yi kana da tabbacin za a yi?
Insha Allah. Za a yi zaɓe insha Allah. Babu abin da zai hana a yi wannan zaɓen shi da yardar Allah, saboda yin shin shi ne nasara.
Saboda ai kusan kowace jam'iyya ma cikin su biyun da suke wannan korafi za su so a shiga zaɓen gwamna ɗin nan domin su samu watakila jihohin da suke ganin za su iya karawa akan nasarar da suka samu a baya.
To, nasarar da suka samu ga baki ɗaya duka jam'iyyun ba guda biyun ba, dukan ma da mu za mu haɗa su da wanda ma ake magana sun ci shugaban ƙasan da su waɗanda suka kai ƙaran.
A zaɓen gwamnan da za a yi?
Idan har A'a, a zaɓen shi kanshi, a zaɓen shugaban ƙasan, idan za a tsaya ne a kalli ainihin inda zaɓen yake tafiya, to ayan Allah ya so ya yarda, a zaɓen gwamnan nan da kake gani sai mun musu kaca-kaca.
Na yadda jihar Kano za a iya samun wannan nasara, amma dai mu kalli jihar Kano ita ɗin ma kafin mu kai ga nasarar akwai tarnaƙi. Ita wannan jam'iyya ta APC fa ita ce yanzu akan mulki, sannan kuma wannan ɗan takara da aka ayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓe, an ce hankalinsa yana kan Kano domin ita ce jihar da idan shugaban ƙasa bai da ita hankalinsa a tashe. Ga kuma jam'iyyar wato PDP, duk da dai tana da rabuwan kai a jihar, ga kuma jam'iyyar ADP wanda a Sha'aban Sharaɗa ke takara. Waɗannan duka ɓangarori ne da ba za a ƙi yarda cewa za su taka rawa a wannan zaɓe ba. Ta ina kake ganin wato NNPP za ta samu nasara?
To, shi shugaban ƙasa da ake magana wanda ya lashe zaɓe, idan har hankalinsu za a ce kowane lokaci a ce yau da zaran an zo maganar zaɓen shugaban ƙasa a rinka measuring ɗin Kano, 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 ya tafi ya faɗi a Lagos? A'a, ya faɗi a Lagos inda yake da ainihin zarata wanda yake ganin su ne idansa a siyasa a arewa. Ya zo ya faɗi a Kaduna, ya faɗi a Kano, ya je ya faɗi a garin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ya faɗi a Katsina. To saboda haka wannan in dai issue ne zai taso magana na zaɓe, in dai za su bari a yi zaɓe sahihin zaɓe, su bar shi a yi zaɓe sahihi, to in Allah ya so ya yarda jam'iyyar mu ta NNPP za ta ba da mamaki fiye da duk inda ake tunani.
Nasarar da aka samu a wancan zaɓe dai shi zai tabbata kake gani a?
Zai tabbata sosai, saboda shi zaɓen da aka yi wanda ya kawo shugaban ƙasa da ake magana yanzu, shi kan shi cewa ya kawai Allah ne ya bashi. Tunda duka ɗaya yau ko yaro ne ƙarami, in dai ka san ina ne ake kira Lagos, yau a ce maka Asiwaju ya faɗa Lagos, ai wani abu ne wanda fa ya kamata a tsaya a duba. Aka ce wayannan zaratan nashi wanda yake ganin cewar suna idan shi a arewa, Kaduna, aka zo Kaduna na aka yi wannan mummunan sharan, ba abin da suka samu.
Aka tafi Kano, gari kaman Kano, yanzu ka duba abin da suka tsinta da garin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. To saboda haka abin da muke so mutane a dai bari kawai mutane su fito su zaɓi abin da suke so. Su kuma jami'an tsaro, bakin iya ƙoƙarin da suka yi na wancan, dan abin a yaba musu ne, sun yi ƙoƙari wancan karan. A bar su su ci gaba da kare al'umma, a yi zaɓen nan lafiya, a ƙare shi lafiya. To in Allah ya so ya yarda, in dai har ba su bari hankalin mutane ya tashi ba da wasu mutane wanda suke zuwa suke juye siyasan su mai da ita kaman addini da makamancin irin wa'annan abubuwan. Duk fa da ita aka zo fa aka zo aka hargitsa wannan zaɓen da aka yi, ya zama da cewar an yi zaɓen shugaban kasan kaman an yi zaɓen kansila.
Subhanallah.
Saboda a tarihin Najeriya ba a taɓa tunanin za a yi zaɓe irin wannan ba. Zaɓen shugaban ƙasa ake gaya maka. To haka na gwamnonin nan, in Allah ya so ya yarda, in dai wa'annan mutanen da suke zuwa suke gigita mutane ba su daina gigita mutane ba, to da yardar Allah za mu yi nasara.
Ana ta hasashen cewa an tanaji 'yan daba da ƙwayoyi da yiwuwar a yi a tada husuma daga dukkan jam'iyyun nan da za su shiga a wato zaɓen gwamnan jihar Kano. Ya kake kallo a ta ɓangaren ka? Don har da ita jam'iyyar NNPP wasu na ganin cewa ita ma ta tanaji 'yan daba da za su yi mata aiki a wannan zaɓe. Me gaskiyar waɗannan hasashe da mutane ke yi?
Eh, harsashe ne na mutane da suke yi wanda kuma yana iya zama gaskiya. Saboda Kano wani irin guri ne wanda ya wuce duk iya tunanin mutum. Amma gwamnati kuma, in ana maganar gwamnati ta so a yi abin lafiya a ƙare lafiya, Allah ba abin da zai faru.
Eh, za ta
In garin da ya ninka Kano ne 100, in gwamnati ta so a yi shi lafiya a ƙare lafiya, to za a yi zaɓen nan lafiya kuma a ƙare shi lafiya ba tare da wasu abubuwa da mutane suke tunani ba.
An ga dai yadda aka yi zaɓen shugaban ƙasa a Kano lami lafiya in banda ɓangaren yankin Ado Doguwa, wanda kuma yanzu shi an ma haramta masa shiga wannan zaɓe ko ma ya shiga Kano duk da belin da ita wannan kotu ta bashi. Da alama dai kamar ba za a samu hatsaniya ɗin ba.
Haka muke fata. In dai ko ba wannan hatsaniya, to ta faru ta ƙare. Dama ai a hatsaniyan ne suke zuwa suke tsintsintan wani abu. Dan tsintsinta suke yi. In sun tsintsinta shi kenan sai su fara harguwa su rinka cewa ma su suka ci zaɓe a da. Amma wannan karan hatsaniyan ma ba ta inda za a yi komai hatsaniyar da za su yi su tsinci ma abin da suke so a wannan zaɓen gwamnan da za a yi. Babu.
Wannan inconclusive da aka yi a wancan zaɓe dai ba lallai ya faru, tunda kai ma ka ambato wannan deputy gwamna da fa deputy gwamna ne, yanzu ko shi yake son ya wuce a matsayin gwamna. Kana ga kamar wancan ba zai zama nafila ba akan wannan?
To da abin da aka ce wa guguwa ta zo ta ɗauki uba ɗa, ai kuma sai dai ya kama hanya kawai. Saboda ayan ka duba shi kan shi lokacin fa deputy gwamna yake, to lokacin guguwa ta ɗauki gwamnan gabaki ɗaya ba shi ba. To yanzu ko wannan dan ya zo, ayin da ka san wasan yara ne ai. Wannan fa wani abu ne wanda yake tahowa wanda kawai kamar irin ya zan maka kwatancen, ba maganan ma wai ɗa da uba ba, kamar jika ne da kaka. To shi yasa da ya miƙe shi kanshi ɗan takarar nasu, banda kaji yana magana da yake faɗa a daban na wanda yake faɗa a baki daban, wanda take zuciyarsa daban. Kullum ka ji kamar wani mutum ne mai tauhidi da makamancin irin wannan, ai su Allah kaza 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 kaza. Kuma wannan maganan da yake faɗa ita ce take fitowa fili, amma abin da yake cikin zuciyarsa ƙarya ne.
Eh, Allah kaɗai ya sani.
Ba wai Allah ne kaɗai sani ba, mu mun ma sani ƙarya ne.
Wato ba ma
Ai ba magana Allah ne sani ba, mu mun sani maka ƙarya ne kawai, saboda ya san sharan ba za ta bar shi ba. Ai wannan gaba ɗaya dattin Kanan nan sai an share ta.
Gaba ɗaya.
Sabuwar jihar Kano da yardar Allah.
Tsintsiya ce fa gaba ɗaya, eh.
Tsintsiyar nan da kake gani, to wannan kayan marmarin, to in Allah ya so ya yarda sai ya zama na kowa a Kano ba maganin tsintsiyan ake ba.
Magana kayan marmari.
Kayan marmarin kawai ake.
Wasu sun ce kayan gwari, ko kun ce kayan marmari. Mu shiga jihar ka ta Kaduna.
Wannan zaɓe na gwamna da za a yi a Kaduna, kusan ana ganin ma duk arewacin Najeriya, in ma baka ce duk Najeriya ba, da wuya a samu jihar da siyasa za ta yi zafi musamman a ɓangaren addini kamar a jihar Kaduna. Ya kake kallon yadda wannan zaɓe zai kasance, duk da na ga malamai sun shiga ciki ana ta ƙoƙarin wato a sanya addini, kamar kuma ɓangaren wato kudancin Kaduna su ma suna ta shiri da harama don su yi addini a zaɓen?
To, duk wanda ya san jihar Kaduna, ai wannan abin ba zai bashi tsoro ba.
To.
Ai ba wani ainihin ɗan jihar Kaduna iri-irinmu mu da aka haife mu, aka haifi iyayenmu da kakanninmu, wai wannan abin zai zo ya baka tsoro. Mu dama can haka muke.
Duk wannan hadarin da ake
Duk wannan hayagagar da kaji ana ta magana, inda ka san an yi ruwa an ɗauke, haka za a yi ta a ƙare lafiya. Ai Kaduna ba guri ne wanda za a tsaya ana mata irin wayannan abubuwan ba. Ni duk wanda ka ji ma yana irin wai addini ya shigo, to ai dama a hargitsan ake. Shi yasa Ta fi ko ina zama cikin hargitsi na addini.
Kaduna.
Mutane wai mantawa suke yi. Tun lokacin soja fa mu fa ake fafata faɗa. To yanzu ma ya zama mana jiki. Ba wani abu da zai zo ya baka tsoro ya zama an zo an ce wai za a yi wani siyasa, wani Muslim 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 Muslim, ina wannan tatsuniya ce.
A baya Malam Nasir El-Rufa'i ya yi ta wato maganganu akan cewa ya yi wa Suleiman, Sanata Suleiman Hunkuyi ritaya a siyasa. Sai gashi yanzu jam'iyyar ku ta sake dawo da shi, ta ba shi takarar gwamna. Ya kake kallon ikirarin Malam Nasir El-Rufa'i na cewa ta yi wa manyan 'yan siyasa ritaya kamar shi Hunkuyi da Sanata Shehu Sani, duk da shi yau ba a jam'iyyar ku ta NNPP yake ba? Yaya kake kallon nasarar shi Hunkuyi a wannan zaɓe?
Da yardar Allah Hunkuyi zai yi nasara. Sabida su zo su gama harguwansu can na Muslim Muslim da makamantan irin waɗannan surutan. Ai ita siyasa tana zuwa ne wani lokaci inda ka san yaƙin sunkuru. Ku nan kuna fama da Muslim Muslim din. Ana maganan PDP, ana maganan APC din. To shi kuwa Sule Usman Hunkuyi wani mutum ne wanda da ɗan takarar na APC da ɗan takarar na PDP, babu wani wanda ya isa yau a siyasance Sule Hunkuyi yana tsaye a guri ya matso gurin.
Ba sa'o'insa ba ne.
Sun fa sani fa, kakansu ne, ba fa babansu ba, kakansu ne Sule Hunkuyi.
A siyasa.
A siyasa. Ko gwamnonin da suka wuce, duk fa yaran su Ahmed Makarfi ne.
Shi ba yaron Makarfi ba ne?
Ya fi ƙarfin Ahmed Makarfi a siyasa. Duk ɗan Kaduna ya san wannan. Sule Usman Hunkuyi ya fi ƙarfin Ahmed Makarfi a siyasa. Goguwa dai idan ta tashi kawo ka, kasancewar yanzu da ake maganan wani ma a shi ta yankin Kaduna okada ne ke ko wasu su ce Keke NAPEP ne ke tukawa ne, ya ɗauko takarar shi a Labour, ya zo ya ci zaɓe. To goguwa ce yawanci take kawo su, amma ainihin irin su Sule Usman Hunkuyi, duk wani mutumin da yake Kaduna ya san waye Sule Usman Hunkuyi. Shi yasa kaga siyasar sama ta bambanta daban da su. Silently zai zo ya ci gwamna insha Allah. Da yardar Allah. Su su kare ai ta wannan Muslim, ai ta wannan Christian. Muna zaune da mutane shekara da shekaru, ana zaune lafiya. Amma lokaci ɗaya ana nema a kawo wani abu wanda an ga farkon shi ba san yadda za ta kasance ba.
Yanzu a zo a
Kullum abin da muke so a rinka jama mutane kunni kenan. Saboda duk wani wanda kaga ya zo yana wani abu a siyasa, majority inda a ce suna yi ne dan Allah, haka duk ba za ta yi ba. To amma akwai na kirkin da yawa fiye da inda kake tunani. To amma kuma 'yan harguwan sai suka zo su suke zuwa suke ririkita abubuwa.
To kamar yadda ka ce a Kaduna Hunkuyi zai iya zama raba gardama tsakanin waɗannan jihohi, haka a Bauchi ake ganin cewa NNPP za ta zama raba gardama tsakanin gwamnatin Kaduna, a gwamnatin PDP da ke ci da na APC wacce aka karɓa a wajenta a baya.
Ai, ya ma raba.
Haka in ka shiga jihar Gombe ana cewa NNPP raba gardama. Me yasa kuka zama Raba gardama, raba gardama ne a jihohi da.
To ai tsabar gaskiya ne, tsoronta ake ji. In dai NNPP ne, tsoronta ake ji. Ba don komai ba, in kuka tsaya kuka yi watching ɗin abin da kyau, ita ce dai party wanda ya kamata a ce in dai ka bi wannan hanyar to ka tsira. To amma kasancewar su ainihin wa'inda suka zo suka daɗe a fatin PDP da APC, sai suna ganin cewar to ya za a ɗauko fati shekara 10 ko in ce wata 10, kuma ya zama da cewar a ta zo ta danna wa'innan fati ɗin, wa'inda wanda ya ɗauko wa'innan fatin wasu ma da yawansu tare suka yi gwamno da shi, kamar za a yi cewa classmate ɗinsu ne. To amma da yake yana yi don Allah, gashi ya ɗauko fatin ta zo a wata 10 ta shafa duk wasu dambarwa nasu na siyasa a cikin ƙaramin lokaci. Tunda yanzu gashi nan duk yawanci wasu wanda suka yi gwamna tare da shi, da zaran an ce maka yau Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso zai shigo ko Bauchi ko irin su Gombe ko Maiduguri, gabaki ɗaya ƙasar nan duk inda aka ce maka yau Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya zo, to dan kuna da wani tsohon gwamna haka duk ƙarfin shi ba za ka ƙara jin ɗure shi ba sai dan ya fita. Ai shi kainuwa ne da shar Allah.
To wasu na zargin talaka da cewa bai shirya wa canji a Najeriya ba, muddin za ka bar Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ka kaɗawa Atiku Abubakar ko Bola Ahmed Tinubu ƙuri'a ko Peter Obi. A ɓangaren ku kuma kuna ganin cewa talakawan nan sun fito kawai murɗe zaɓen nan aka yi. Me za a iya ɗauka na gaskiyar magana a cikin wannan? Talaka da gaske ya shirya wa zaɓar canjin don ya ji daɗi, ko jari hujjan ne yake yaudaran mutane, ko kuma sayan ƙuri'u ke tasiri da makamantansu?
Eh, talaka ya shirya ma zaɓe don ya kwaci 'yancin kansa. To yanayin inda zaɓen ya zo shine gabaki ɗaya ya canza musu tunaninsu gaba ɗaya. Kuma ba ma talakawa kaɗai ba, har wasu masu faɗa a ji, yanda zaɓen nan ya zo sai da ya canza musu tunani. Especially wannan canjin yanayi na kuɗi da aka samu. Akwai wanda ka san cewar yanzu gurin ma da zai tafi daga inda yake gidansa ya tafi polling unit nashi, ba shi da kuɗin da zai tafi. Za ka iya tashi da kuɗinka da komai a banki, amma naira 200 ta gagare ka ko naira 100 wanda za ka hau transport ma ka tafi gurin da za ka je ka yi zaɓe.
Wasu kuma a wasu garuruwan suke sun kasa komawa.
Wasu a wasu garurukan suke sun kasa komawa su je su yi zaɓen. To za ka ga mutum gashi dai kana da niyya, amma kuma baka da yadda za ka yi. Saboda wannan issue ɗin na kuɗi ya kawo wasu abubuwa da yawa wanda ya kawo canjin wannan siyasan da aka yi a Najeriya.
To me kiranka na ƙarshe, lokaci na hararen mu, ga matasa musamman da yake su ne mafiya yawa a bayan wannan jam'iyya taku? Wani kira za ka yi gare su a zaɓen gwamnoni da za a yi duk faɗin Najeriya, ko mu ce jihohi 28?
Eh, kiran da za mu yi ga matasa ire-irenmu da iyayenmu, a yunkura a fito, saboda ko da a ce yau ba ka da yadda za ka yi irin issue na maganan kuɗi ka zo ka yi zaɓe, to in dai har ana so a ceto ƙasar nan daga wani ƙangi, to an yi na shugaban ƙasa an gama. In shi ne alkhairi, Allah ya sa ya ma mutane adalci. In kuma ba shi ne mafi alkhairi ba, to ya Allah ka kawo mana wanda zai zama mana adalci. Zaɓe kuma da za a yi na gaba, to muna kira ga dukkanin matasa a faɗin ƙasar nan da su jajirce, su fito ƙwansu da ƙwarƙwatansu, su fito a yi zaɓen gwamna da za a gabatar da shi nan kwana 3 da suke zuwa. Ba don kuma ba, ya fi ƙarfin zaɓen shugaban ƙasa hatsari, saboda shi shugaban ƙasa fa yana Abuja, Gwamnonin nan su ne ake tare da su wajen da talakawa suke. To shi kuma talaka, duk inda aka juya yanzu, aka ce ma talaka yanzu, wani shugaban ƙasan zai iya zuwa har ya gama mulkinsa bai ma kusanci inda talakawan suke ba. To saboda haka yanzu yaƙi ya rage tsakanin talakawa da wannan zaɓen da za a yi na kwana 3 da suke zuwa. A fito kwanmu da ƙwarƙwatanmu, a yi addu'a, ya Allah ya kawo mana canjin da zai zama mana alkhairi a arewacin Najeriya da ma ƙasa baki ɗaya. Sabida duk wani wanda zai zo issue maganan babu kuɗin da zaka tafi kai zaɓe, kawai ka yunkura ko a ƙafa ka tafi, ko a ƙafa ne, jihadi ne. Saboda ai da baka gane ya ake ciki ba, amma wannan zaɓen da ya zo sai aka juya shi, wani ya zama kaman addini, wani ya zama ba addini ba, wani ya kabilanci, duka abin ya zo ya juya. To duk ta inda zaka zo kai ka saita abin, ta inda zaka nemo ma kanka mafita, ka yi addu'a, ka tunkari gurin nan kawai da fatan Allah ya ba mu nasara.
To, Allahumma amin. Honorable, muna godiya ƙwarai da ka babu wannan gudumawa a daidai wannan lokaci da ake tsakiya, an bar zaɓen shugaban ƙasa ana fuskantar zaɓen gwamna.
Wannan gaskiya.
To da fatan Allah ya baka ikon komawa lafiya.
To na gode.
To madalla, masu kallon mu duka duka anan zamu dasa aya kuma mu ja linzamin shirin a cikin wannan tattaunawa da muka yi tare da Honorable Abdullahi Ahmad, wato wanda ya nemi takarar majalisar dokoki ta jihar Kaduna ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NNPP, jigo a jam'iyyar NNPP ɗin ma na tarayya, wanda muka tattauna kuma akan wannan maudu'i kamar yadda kuka ji shi. To a madadin shi bakon da kuma Mr. Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri, sai kuma Mr. Aminu wanda ya sada mu da ku. To ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci wannan shiri nake cewa mu kasance lafiya. Ma'assalam.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa.